Ko Allah subhanahu wataala, wanda muka karanta daidai Allah shi ba da lada, kuskure kuma Allah shi yaye muna. Amma a wannan hadisin da muka karanta akwai wani darasi wanda za mu fahimta a nan ga abin da ya faru a wannan sati a Abuja. Wannan sati a Abuja kun ga abin da ya faru. Ministan Abuja ya zo zai je wani hili, sojoji sun hana masa zuwa. Yana gani yana babba ne kuma bai kamata a hana masa shiga ba. So amma kuma shi sojan, saboda sojojin umarni aka ba su su tsare, suka tsaya suka ce mai kar ya shiga. Yanzu Abu Musa al-Ashari shi a bakin ƙofa, manzo Allah ne ciki, sai ga Abubakar ya zo. Da Abubakar da Abu Musa al-Ashari ya suke? Kasa Abubakar ya hishi ko? Kuma ya hishi fawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma sai gashi ya hana ma Abubakar zuwa, sai da ya zo wajen manzo Allah ya nemo izini sannan ya shiga. Abubakar shi kuma bai ce kai wa kai nan, kai ka isa, ka isa kana min zuwa wajen manzo Allah? Baka isa ba, jaye ba ni wuri kamar da Wike yayi. Aga shi bai hakan ba. Umar shi ma bai haka ba. Usman shi ma bai hakan ba. Sai ya girmama shi akan wannan aikin da yake yi, domin aiki aka sa shi kuma akan aiki ne yake. Sai zauna ya jira sai da aka zo aka ba shi izini sannan ya wuce. Haka ya kamata duka mai hankali ya zama. Shi yasa Wike bai bi, duk da sojojin da sun kai wannan su ma sun yi kuskure, to amma shi kuma bai yi amfani da mukaminsa ba, sannan kuma bai girmama wannan kakin, bai girmama wannan aikin gwamnati ba a matsayinsa na gwamnati, don shi gwamnati ne, bai girmama aikin gwamnati ba. In ba haka ba, ai shi wanga ƙarami ne amma an sa shi aiki, ka zo ya ce bai shiga, ba ka shiga, to ba sa shi za ka yi gaba kana zagi ba. Kuskure ne wannan. Ba sa shi gaba kake kana zagi ba. A ban zuwa, ya ce ban zuwa, sai ka koma ka ja tawaga ka kuce mu tafi. Da ya yi haka da ya ja ma kai ne girma. Da ya yi haka da ya ja ma kai ne girma, kuma da sojan hukunta shi za a yi, da ma wanda ya ba su wannan umarnin, shi sojan da ya ba su umarnin, domin kuskure ne ya ba su irin wannan umarnin. Duk da shi Wiken ya yi kuskure, to amma wannan duka duk ba su bi doka ba, kenan duka ba akan doka ake ba. So amma da Wike ya juyo lokacin da sojoji suka ce bai shiga, ko da zuwa iska sojoji sun tare an ce ba a shiga, ya ce mata wagarsa kawai a dawo, to da ya ja ma kai ne girma. To amma da yake bai da irin wannan karantarwa ta musulunci, da ya zo kawai sai ya ce zai shiga da ƙarfi, kuma bai sani ba a Najeriya ƙarfi na koli-koli shine sojoji. Ita ma Najeriya ba ta da halan bai jiya ba, shekaran jiya kaɗan da sojojin sun ɓangali ɗan mulkin, da yanzu kila shi ma an kama shi. Da shi ma an kama shi shekaran jiya. To koli-kolin ƙarfin ƙasa sojojinta su ne na koli-koli. Saboda duk abin da ya buwayi 'yan sanda, ko ya buwayi civil defense, ko ya buwayi immigration, ko ya buwayi SS, ko ya buwayi kowane jami'in tsaro dai, to sojoji ake turawa. To yanzu kai ka jawo naka da kaftanai sun zo sun iske sojoji, sojoji waɗanda su ne higher level ga kariya da kuma power na ƙasa, kuma ka ce za ka shiga da ƙarfi, eh? Kuma a ce ya gaya maka shi yana akan shi oda aka bashi, sai ka ce oda aka baka, yi wa ya baka oda? Wani ya bani oda. Sai ka ce to shikenan, sai ka juyo, sai ka je can wannan wanin, sai ka ɗauki mataki a kansa, ko ka kira shi ka ce mai to ga shi, ko baka juyo ba, ko bai juyo ba, ya ce to ba dama, tunda dai an baka, ga waɗanda suka baka wannan umurnin, bari in je in kira su. Sai ka kira chief of defense misali, kaga shi ya kira a wannan gurin ko, sai ya kira shi, sai ya gaya masa. In ya ce a ba su yadda ba dai, kai ya je, a'a kai ya je, kai ya je, sai ya dawo. In ya dawo Daga wannan lokacin ita Najeriya da matsayarta ita ce za ta ɗauki mataki akan sojan da ya ba da umarni da wannan sojan, saboda haƙƙe ne a matsayinsa na wakilin shugaban ƙasa. Shi Wike haƙƙe ne na matsayinsa, shi ne ke kulawa da dukkan hilayen da ke cikin abun nan, ya je ya ga wannan hilin. Kuma duk abun da ya yi, ko da ba a doka ba, ba za ka fuskance shi ka hana masa ba, sai dai ka fuskance shi a kotu. Kotu za ta hukunta shi ya yi abin da ba daidai ba, kuma in tilasta shi za a yi ya biya diya, a tilasta shi ya biya diya. Ina fata an gane wannan. So amma ba da faɗa ba. To shi kuskure ne kawai da ya zo wannan wuri a iska sojoji, sai ya sa sojan gaba yana zagi, kuma yana zagi wanda a matsayinsa ya wuce haka, ɗan tasha ke zage-zage. Amma kai ka riga ka girma, kana da mukamin ministan, kuma ministan na Abuja, a ce kana zage-zage, kana zagin soja, don me? A bai kamata ba. Ai girman ka, ai mutum na girma kuma yana ƙara hankali. To wani yana girma na ƙara rashin hankali, yawa yana ƙara tabarbarewa kamar girman bagobiri.
Soja ya daidai. Ni ga nau. Soja ya daidai don umarni an ka bashi can.
Shi na nika gaya ma, ba shi ba ai, ba shi nike magana ba ai. Ai shi sojojin da suka ba da umarni su suka yi kuskure, don ba aikin su ne ba, ba a sa su ba. In za a tsare hili, gwamnati za ta turo 'yan sanda su tsare, ba soja ba. Soja ba tsare hili an ka a aiki ne ba, soja ya wuce tsare hili. To kuskure ne, Najeriya ta kawai, Najeriya ta komi ana yi. Saboda in kana da fawa wajen sojoji, ka sa su aikin 'yan sanda su je su yi maka, wanda kuma kuskure ne. Aikin soja daban, aikin ɗan sanda daban. Wannan aikin 'yan sanda ne, su za a turo su je su tsare wannan wurin, kuma gwamnati za ta turo su, amma ba wanda gwamnati ba. Kuma wanda ke da hilin yanzu haka ma ya yi ritaya. Soja na to ko soja na tuna ya ritaya, da ni da shi fa yanzu duk ɗai. So kuskure ne ba da wannan umarnin, gaskiyar magana. Wike shi ko kuskure ne zage-zagen nan da yi, amma shi yaron, shi sojan ya yi aiki cikin tsanaki. Me yasa ni ce ya yi cikin tsanaki? Duk yadda Wike ke zagi ne bai rama ba, illa irin rama wadda Annabi Musa ya wa Fir'auna ɗaina. Ya ce in kuntum ta'qiluna, da ya ce inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun, wannan manzon da aka aiko muku mahaukaci ne. Yace rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma, amma in kuntum taqiluna, ubangijin samar kasa, amma in kuna da hankali. Kaga da ya ce mai mahaukaci na, to sai ya ce bai ce kai ne mahaukaci ba, sai ce to ubangijin sama da ubangijin kasa, amma fa in kuna da hankali. Kaga ba su da hankali kenan. To shine wannan soja shi ma yayi da ya ce masa fool, mahaukaci kenan, ce I not fool, I am officer. Ba mahaukaci na ni ba wawa ne ba, ni officer nake, I am on the order, ina akan umurni ne. To kaga shi ya ba da amsa cikin natsuwa, kuma ba hankali ne bai tashi ba. Duk bayanan da kai babu tashi hankali. Ka san wani in ya tsaya gaban babban mutum rikicewa shi kai, wallahi yana cikin natsuwarsa, duk magana da yake ba cikin hankali. Wike ya rikice, Wike ta kawo mai haka, amma shi bai hasala ba. To wannan gaskiya soja ya gwada yaro ne kan matashi ne. Kaji na haida son ka faɗi da kanka, wai bai lace na dan uwana. Ai na haida son ka faɗi, ai ka san yanzu da yayi wannan aikin kowa ito aka yi ce na shi na kwai, har da wani in yamuri ce in yamuri na shawara ki. Bahilla ce ne kuma abin da ake cewa na asalin Sokoto na ma. Illa dai Kaduna zama ne ya kai su can, wasu ke faɗi. Wallahu ta'ala alam, amma dai Kaduna yake da zaman. So ya dai jaruntaka, na ga Atiku ya bashi babban mota. Tsohon so kila ba gaskiya ne ba ko?
Rabu da social media ma.
Yana yiwa ƙaryata, yana yiwa ƙaryata, yana yiwa gaskiya ta. Wallahu ta'ala alam. Amma dai abin da muke cewa dai shine nan bai yi aiki da irin yadda wannan yayi aikin ba. Ko? Bai yi aiki da duk girma Abubakar Siddiqu, duk girma Umar da Abu Musa al-Ash'ari ya ce mai bai shiga, bai ce zai shiga da ƙarfi ba, sai koma gefe ya zauna wata, sai da ka je ka ga manzo Allah sannan ya zo ya shiga. Allah ka samu gane, za mu tsaya nan insha Allah. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.